من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، ‘yan uwa da muka tattaru, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau yini ne kamar yadda aka sani na maraicen 20 daidai ga watan Ramadan, ma'ana ɗaya ga goman ƙarshe na Ramadan. Goma mai alfarma, goma mai albarka, goma mai ɗauke da alkhairi, goma da Allah ya kira a cikinta ake da Laila al-Mubaraka, wanda shine daren Lailatul Qadr. Allah ya lissafa ababe sama da 10 da Allah ya aje na musamman a cikin wannan dare. Kuma ma'aiki ya ce duk mai neman ta ya neme ta a wannan goma ta ƙarshen Ramadan. Wannan abubuwa 10, in muka nemi Suratul Qadr ta lissafa bakwai. Na farko, anzalnahu fi Lailatul Qadr, Qur'anin sukutun a daren Lailatul Qadr aka saukar da shi. Na biyu, ita kanta sura aka kira ta Suratul Qadr, ma'ana sura sukutun da sunan wannan dare. Na uku, Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ya fankama al'amarinta, ya kambama shi, ya ce ka kausan Lailatul Qadr. Na huɗu, Allah ya ce khairun min alfi shahr, ita kadai ta fi wata 1000, shekara 83 da wata 4 a lissafi, ma'ana a falala, a daraja, a gafara, a komai. Ma'ana shekara 83 da watanni ba kowa zai iya samun ta ba, amma aikin alkhairi a daren Lailatul Qadri zai baka wannan dama. Bayan haka Allah ya ce tanazzalul mala'ika. Abu na huɗu kenan, mala'iku na sauka. Yinin da aka ce ma mala'iku na cika duniya, kai ka san yinin na musamman ne. Ba mala'iku kaɗai ba, wa ruh, mala'ika Jibrilu shi ma. Na huɗu kenan. Sannan Allah ya ce bi izni rabbihim, suna sauka ne tare da tsarin budget na komi da izinin Allah. Shi yasa a wata sura ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim, a wannan yini ake budget na kowane al'amari na shekara. Abu na biyar, Allah ya ce salamun hiya, ita gaba ɗayanta aminci ce, zaman lafiya ce, natsuwa ce. Sannan darenta baya karewa da 12n dare irin na bature, a'a, hatta matla'il fajr, har alfijir ya fito duk kana cikin dare. Abu na biyar ko na shida, na bakwai, ma'aiki alaihi salam ya ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayi wa daren Lailatul Qadri yana mai imani da Allah da kuma ilayin lada, an yafe mashi kurakuransa. Bayan nan, abu na takwas ko na tara, Nana Aisha ta ce idan goman ƙarshe ya zo, ma'aiki yakan tayar da iyalin shi, ya rayar da daruruwan shi, ya ɗaura ɗamara. Kamar ya ce mai neman daren Lailatul Qadri, to ga hanyar da ma'aiki yake neman ta, kai ma ka bi wajen neman ta. Abu na ƙarshe, alaihi salam yakan raya wannan goma da itikafi. Saboda haka kamar shi ma yana daga hanyar samun alkhairin wannan. Sannan zan ce na ƙarshe, na Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan da zan dace da daren, me kake umurta ta da in faɗa? Ya ce ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan garaɓasa dukkanta tana cikin wannan goma na ƙarshen Ramadana. Dan haka ake son ka yawaita sadaka, ka yawaita sallah, ka yawaita tilawar Qur'ani, ka yawaita zikiri, ka yawaita alkhairi gaba ɗaya.
Ma'aiki alaihi salam su kullum duk shekara mala'ika Jibrilu sai ya zo ya masa saukar Qur'ani. A shekarar da ya bar duniya su biyu ma yana masa bita shi, duk dan a nuna mana muhimmancin wannan lokuta. Muna roƙon Allah ya sada mu da alkhairin cikin ta. Muna cikin suratu Taha, sura ta 20 a jerin surorin Qur'ani, a ayoyinta 135 mun kai sur aya ta 9, wadda za mu tashi farkon kisa Annabi Musa in ba ku manta ba. Allah ya ce, hal ataka hadithu Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك حديث موسى.
Bayan waccan shimfiɗa da muka ji ta farkon sura ta tauhidi, Allah ta'ala yana faɗin babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta shi shine Ar-Rahmanu da ya daidaita akan al'arshi, shine tanzilan mimman khalaqa tanzil, shine ya saukar da Qur'ani, kuma shine ya halicci kasai da sammai maɗaukaka, shine yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai da abin da ke tsakankaninsu da abin da ke cikin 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 ƙasa. In kun bayyana zance aiki ko kun ɓoye zance aiki, ya san abin da yake a sirrance da wanda ya fi koyuwa koyuwa. Shi ne Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, yana da sunaye kyawawa. Duka mun yi wannan a darasin baya. To yau sai Allah ya ce, wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Wannan labari labari ne na gaskiya, ba tatsuniya ba, ba kanzon kurege ba, ba kirkirarren labari ba, kuma ba ƙarya ba, ya faru. Allah nan yana hakaito mana abin da ya tabbas ya faru. Kuma in kana son karkaranta abin da babu ƙarya cikinsa, to irin ƙissoshin Ƙur'ani su ne. Allah ya ce, wa hal ataka, shin ya zo maka? Wannan ana ce mashi salo na kwaɗaitarwa, ba wai ana nufin misali kamar cewa ka sani ba, amma kamar in za a so a zaburar da dokinka ya so ya sani, sai a ce ka kausan kaza, ka kauji labarin kaza, nan take sai ka ce to me ya faru? Sai a ce to saurara. Shine Allah ya irin wannan uslubi ya ce hal ataka, shin ya zo maka me hadithu Musa, labarin Annabi Musa. Annabi Musa shine a annabawan Bani Isra'ila yana cikin ulul azmi, kuma shine mai attaura, kuma shi ya gwagwarmaya da waɗanda suka fi zama gagarbadan majalisar kafirci na duniya, Fir'auna, Hamana, duka Annabi Musa shi kaɗai. Don haka Allah ya ce labarinsa akwai darussa, labarinsa akwai wa'azi, akwai faɗakarwa, kuma akwai abin da ake ce ma ɗebe kewa. Har yanzu a cikin labarin akwai ƙarfafa gwiwa ga mai da'awa ya daure komin girman barazana, ƙarya kun face ba ta tsayawa, kamar yadda Fir'auna ya rushe saboda tsayawa da gaskiya ta yi, yawa ya gari kamar ba shi ke da wancan matsayi ba, domin a nuna ma idza jaa al-haqqu zahaqa al-batil fa inna al-batila kana zahuqa. Shi yasa Allah ya ce hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Kowa ya san ba yadda annabi zai samu labarin Annabi Musa, dan bai da wani makaranta da ya je karatu kafin wahayi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ummiyi ne yadda Allah ya siffanta shi, ba aka fil ummiyina rasulan minhum. To ta ina zai samu labarin Annabi Musa? Amsa, bai zo masa ba, amma yanzu dalilinsa ta darajar shiga shi mu ma har mu muna sha. Ya ya faru?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Wato kisa Annabi Musa, ko ga mahaddata za ka tambaye su, za su ce tana daga cikin abu mai rikitarwa wajen riƙe yadda zan gane. Yanzu misali nan, idh ra'a nara faqala li ahlihim kuthu, yayin da ya Kayi da wuta. Me ya faru kafin nan? Allah sai ya yanko daidai faifan da muke da buƙata ko faifan da yake buƙata mu sani. Yayin da ya ga wuta, kaga wannan ba kamar na Suratul Qasas ba, Allah ya fara shi da cewa natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Sannan ya faɗi dalilin haihuwa Annabi Musa a can cewa inna Fir'auna ala fil ard. Fir'auna yayi ɗagawa a duniya, ya shimfiɗa milkin da ake kira milkin fir'aunanci. Wa ja'ala ahlaha shi'an, ya raba mutanen da yake mulka gida biyu ko gida-gida. Ta'ifa yastad'if, yana munanta ma wani wasu. Yudhabbihu abna'ahum, yana yanka ɗiyansu. Wa yastahyi nisa'ahum, ya bar matan da rai amma yana bautar da su. To sai Allah ya ce sai muka yi nufin annamunna ala alladhina stud'ifu, mu yi baiwa ga waɗanda aka riga aka raunana. Wata rana muna so mu naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithi, mu ba su jagoranci, mu sa su gaji abin da Fir'auna yake takama da shi. A haka Allah ya ce manufanmu har yanzu da kawo Annabi Musa, wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Muna so mu dagare hancin Fir'auna da Hamana da rundunarsu, mu nuna masu abin nan da suke ƙoƙarin kada ya faru. Aka yanka jinjirai har 70,000 a watan ruwaya don kai ya faru. To Allah sai yake cewa duk in ana ruwan kibau sama da ƙasa, in ana ruwan hadarin wuta sama da ƙasa, in Allah ya yi nufin wane ya rayu sai ya rayu. Annabi Musa duk yanke-yanken da aka yi na jarirai shi ake gudun kada a haifa, amma da Allah ya ga dama dan ya nuna maka tsoron kafa kafa baya kau da kaddara, sai ya ce Fir'auna a gidanka ma Musan zai taso, a gidanka zai rayu, kai za ka ciyar da shi, ka shayar da shi, kuma ya yi abin da ka kyamata ka guda. Wannan shi ne farkon yadda abin ya taso kafin zuwa nan inda muke. Amma sai Allah ta'ala ya aje wancan dan ba nan yake ba, ba kuma bukatan mu san wancan ba ne. In kana buƙatar wancan a Suratul Qasas mun ɗau abin dalla dalla, amma a nan sai ya yanki bayan Annabi Musa ya girma gidan Fir'auna, ya je raba faɗa ɗaya ya mutu, ya gudu ya bar garin ana neman shi, ya tafi Madiyana, ya yi aure, ya dawo. Akan hanyarsa ta dawowa sai Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, kamayya labarin Musa ya zo maka a daidai wani ɓangare, wace gaba? Izra a naran, daidai gabar da sadda ya ga wuta. Ma'ana duk can baya ba waccan gaba ba, wannan gabar sadda ya hangi wuta, ya yi tsinkaye da wuta daga nesa. Masu tafsiri na cewa Annabi Musa ya baro Madiyana da nufin dawowa Misra. A kan hanyarsa dare ya yi, ya ɓace hanya, yana neman hanya domin shekarun da ya kun san shekarar shi 10 a gidan wannan dattijo yana aiki, ƙarshe ya zama sadakinsa aka aura masa, domin dattijon ya ce ina son kai mani hidima akan sadakin ɗayan ‘ya'yana guda biyu wacce za ka aura. Sai yake cewa ana abun da ake buƙata ne samaniya hijaj, shekara 8, amma aka ce in atmamta asharan, in ka shekara 10 kana yi, wannan gyara ne, kyauta ne daga gare ka. Wannan sai ya nuna Annabi Musa sai da ya cika shekara 10 sannan ya samu matar shi. Daga nan ne malamai suka kafa hujjar in kun kulla yarjejeniyar kaman aiki kaza in biya ka, to wannan mai aikin bai cancanci kwabo ba sai ya kammala aikinsa. Misali, mai mota ɗaukanni kai ni Kaduna, to kada yana fita daga nan zuba ya ce ya shiga gidan mai, da Allah ku tattaro za mu sha mai. Dabara ce, in yana fitowa gidan mai mota ta buga ya za ku sai ya ba da juyanku, kuma nan ko motar ɗaukar ice ya samu, tunda ciniki ya shiga ba ruwan shi.
Ku dai afka. Kasafai sai kaga an cutar da fasinjoji, wani ma har ya kai ga buƙatar sai ka sake wani biyan daban. Dan shi zai nemi wanda zai zan ƙasa da nashi yadda zai ɗan ciri wani abu. Amma a ƙa'idar shari'a ba za ka cancanci kwabo ba sai ya kai ka Kaduna. Sai dai mu ɗin ma masu hawa ba kowa ke da gaskiya ba. In mutum ya gan shi a kawo Kaduna sai ya ce to na gode, sai an jima zo ya ka ina ai kawai sai gobe. To kan haka sai ake da ‘yan kabu-kabu daga waje ana maraba marhabin shigo, in ka zo ciki ka zama namu. Ko magana kai a ce da Allah yi mana shi duk gurin nan kowa kai kaɗai ne wanda za a ce abun nan. In ma matsa aka tashi ba za a ma da sauri ba, dan yanzu ka riga ka zama abun ga regular, ba a mutum ka wani ake hari. To nan a taƙaice Annabi Musa sai da ya gama shekara 10 sannan ya taho da iyalin shi, an ɗaura aure, ya nufo gida. To idra a nara, a hanya ne ya hangi wuta. Shi tamanin sa in ka ɓace hanya ka hangi wuta za ka ce me? Faƙala li ahlihi, sai ya ce ma iyalinsa ku jira nan. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkan mu mu koya. Ku jira nan ba ku jira ba ne ba a matsayin bai san kimar su ba ko darajarsu, amma in abu ne mai cutarwa a can to bai kamata ya isa tare da iyalinsa ba, cutarwa ta haɗa su gaba ɗaya. Aƙalla shi ku ku jira a nan, ni in isa. Kada a ce ana sallama za a dake ka, ka ce ma uwar gida ne ka ki gani suwaye, ma'ana su fara da ita. Ai kai kai ne ake kira namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne ke da ba da kariya ga mata. Ba shi ke kwanciya ba ya ce je ki gani, shi zai fara zuwa ya dawo ya ce to komai yayi normal, zo mu tafi. Dan haka ya ce in ku ku jira. Me yake nufi? Ya yi hidima ma iyalinsa. Shi hidiman mai gida ga iyali ba wani bakon abu ba ne a rayuwa. Kuma hidiman nan akwai buƙatar kai mai gida ka ɗauke ta ibada, shi ne kaɗai morewarta. Amma in ka ce kana neman ka ɗauka cewa tit for tat, in kin yi da kyau ne za ki ga tuwo, in barki da kyau ba ki ga zogale, ke kika jawo. Ba wannan kake ba, dan Allah kake, ibada ce. Hatta ma ta ja'aluhu fi fimra'atika laka fihi sadaqa. Duk wani zinari da zaka ciyar, mun yi nan a Riyadu Salihin, babu wanda ya ladar wanda ka ba iyali suka sa a bakin su a matsayin abinci. To akan haka more ma bakan leda, ya mazaje masu gida, more ma bakan leda, ka zama tifa ego juye koma karo, a ce ya ƙare ka ƙaro, a ce ya ƙare ka ce yaushe zan ritaya, babu pension ba gratuity. Allah cewa ya ibada ce, kuma wa abudu rabbaka hatta ya ce ya kare za ka yi ta bauta Allah ne sai mutuwa ta. Wala na ga mai gidan da ba ma lafiya, yana ganin rashin lafiya amma suna ba ce ba kawo na ce ba. A hakan yadda yake, in dai yana numfashi to kuwa ana kwantara, ba za a bashi ba. Duk wannan in kana neman me suka maka, me sakamako, ba za ka yi ba. Ƙarshe sai ka ce jibi ɗan iska da abin da nake yi duk da haka ba a hutu, billahi da zai kwaci a jikin ni, sai in biya na restaurant in ja girki lafiya lau, in zo in ta mazurai, kowa kuma ya ji a jikinsa. Ba ni dai za a yi ma iskanci ba, to ni ma tantirin ɗan iska ne. Ba haka ya kamata ba, iyali ba a wani. Dan haka Allah ya ce idra anara, wuta ya hango, amma bai ce zo mu tai ba mu ƙone tare. Qala li ahlihi unkus, ya ce ma iyalinsa ku jira, ku jira inda kuke, zan je in dawo. Inni anastu nara, na hangi wuta, kuma duk inda kaga wuta dole dai akwai mai rai a wurin, ko na kirki ko na tsiya, ba dai a rasawa. Ai a basartu nara, na hangi wuta, la'alli atikum minha bi qabas, ko dai in zo maku da gaushi, shine qabas. Ai an san gaushi da wasu ko hancin wuta wanda za ka zo ka ɗan rura, ka ɗan rura, shi ma ya zama wuta abu, shine qabas. Aw atikum bi shihabin bai bi qabasin aw ajidu ala nari huda, ko dai in zo maku da gaushe ko kuma in samu bayani a wurin wuta. Huda shine wani ya shiryar da ni inda zan bi in kama hanyar da na nufa.
Mun gane? A nan gurin wannan shine bayanin Annabi Musa, kuma ana so da Allah kai ma, ke ma, kuma mu ma mu koya. Wani in zai hita, uwar gida ta ce ina za ka ci, ina ruwanki, sai ka ce ta aike ni, wulaƙanci. Cewa aka ki zo ki man jaridanci a gida, ba ruwanki da inda za ki. In za ki ce sai na dawo ki man addu'a, in ba ki so sai ki zauna. Tana da haƙƙin ina za ka. Kai baka ga in za ta hita ba ma cewa kake yi sai ta nemi izini. Kuma mala'iku na tsine mata in ta hita ba izinin ka. Sai ka ba da izini, wani lokaci ma sai ta gama shiri tsaf ka ce ba za a ba, kuma ta zauna ba inda za ta kai ka ƙara. To kai kawai cewa ta yi ba wai kakka tafi ba, ina za ta. Shikenan, simple, za ni ofis, to Allah ya kiyaye, Allah mai ku lafiya, Allah tsare. Kaga wannan addu'a mai kyau ce. Dan haka ya gaya mata me ina za shi. Faɗi ma iyali ina za shi ba faɗuwa ba ne. Wani so yake shi dai ya tsaya a zaki, in ya daka tsawa duk a rikici. To wannan shine wai mai gida. Saboda ya murza gashin baki ya tada jijiyar wuya, dan haka dole kowa ma ya tsorata. Ba kuma a nan take ba. Nan Allah ya ce sai ya ce masu su tsaya, ga abin da ya hango kuma ga abin da yake tsammani a nashi tsara. Wanda ya nuna bai san gaibi ba tun da ya bayyana biyu. Ya ce ko dai in je in samu dan wanda za ku ji ɗumi, ko kuma in samu bayanin inda za mu samu hanyar da za mu nufa mu tafi inda muke nema. Wannan dama ana sa ran ɗayan biyu a haka, amma ko kun san Annabi Musa ba wuta ba ce bai hango, shi dai ya ga haske ne. Allah ta'ala ne ke son yi masa magana, kuma wannan ba zai yi ba kai tawilin fassara cewa idan Allah ta'ala ya so ya bayyana wai za ka ga haske ne. Shi Allah ya ga dama ya yi magana ta yadda ya ga dama. Akwai tawili da wasu suke yi cewa itaciya ce wacce take ɗauke da haske kuma wuta na fita, amma kuma itaciya koriya shar, babu kodo ko alamun bushewa, amma ga wuta. Kamar yadda Allah ya ce akhraja min ash-shajar al-akhdar. Allah shine ya fidda daga cikin itaciya koriya naran wuta, fa idza antum minhu tuqiduna. Nan gurin Allah ta'ala ya ce Musa ga abin da ya ce ya gani, amma abin da aka ce wannan shiriya ce, Allah ne ke kiran Musa ya zo domin amsar saƙo zuwa ga inda ya tunkara. Aw ajidu ala nari huda, ko in samu wanda zai gaya min hanya. To lokacin da ya zo, me ya faru?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Falamma ataha, yayin da Annabi Musa ya zo gurin, kaga ataha ai atan nara, yayin da ya zo ma wuta. Kun ga a cikin suratul Annamli Allah ya ce falamma ja'a nudiya an burika man fin nari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Ma'ana yayin da Annabi Musa ya tsinkayi wurin da ya hango hasken nan, sai ya ji murya na cewa albarka ta tabbata ga wanda ke jikin wutan nan da gefenta da dukkan wadin da kake tsaye a kai. In an ce wadi shine kwari tsakanin dogayen tsaunuka, shine wadi. To amma aka kira wannan wadi al-muqaddas, ma'ana wadi ne mai tsarki saboda Allah zai magana da Annabi Musa a wurin. Kuma Allah sai yake cewa falamma ataha, yayin da ya zo wurin, Ibn Abbas ya ce sai ya ga itaciya. In kana tunanin wuta za ka iske gaushe ne na da tattatsi da hayaki. Shi kuwa sai ya ga itaciya, ya ganta koriya shar, kuma itaciyar daga ƙasanta har ya zuwa samanta haske ne, haske kamar farin wata. Sai ya tsaya ya na mamakin abin da ya gani. Wannan mamaki Ya ga haske kamar ka ce haske na fluorescent, haske irin na hitila wannan tamu ta zamani, wanda kaga dai haske ne wanda ba hayaki, kuma haske ne wanda ba tartatsi, kuma haske ne wanda ba harshen wuta. To haka ya iske jikin wannan itaciya, yadda ka san ka ce ka sa kendil lulluɓe da ganye, yadda hasken zai hudo da ƙarfin gaske, kuma yana da tsananin fari. Ya ce to ya za a samu haske amma ba ƙonewa, ba ƙuna? Yana cikin wannan mamaki, nudiya ya Musa, sai ya ji murya tana ya Musa. Abinda zai baka mamaki, wa ya san sunan shi? Ya ma aka yi aka san shi ne? Kuma shi da ya taho cikin duhu nan kaɗai ya samu haske, amma sai ya ji an ce ya Musa. Wannan shi ne kira na farko da Musa ya fara ji daga Allah. Kuma abinda zai ba ku mamaki, ayar Ƙur'ani ta nannaga cewa Annabi Musa magana ya da Allah, ba wai kamar yadda 'yan tawili suke cewa itaciya ce ta yi magana da Annabi Musa. Don haka nudiya ya Musa, sai aka kira shi kai Musa, la'alla ka ce itaciya ce. Sai Allah ya ce inni ana. Ka karanta inni, ni da ke magana da kai, ana ni ɗin nan, wannan duk taukidi ne, kaka ce itaciya. Inni ana, ni ne rabbuka, Ubangijinka. Aga itaciya ta ce ni ne Ubangijinka? Dutse ya ce ni ne Ubangijinka? Ko hasken bai iya ce ma Annabi Musa ni ne Allah. Dan haka garanti Allah ya faɗa a ƙarshen surat An-Nisa, wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Musa ba ɗan tafinta, direct. Saboda haka ake ce ma Musa kalimullah, amma wasu sai mu rinka da Hausa kalamullah. Kai, kalamin magana kenan. Kalimu shine wanda ya magana, kalimullah wanda ya magana da Allah, amma kalamullah magana Allah. Annabi Musa ba magana Allah ba, wanda ya magana da Allah shine kalimullah. Da haka Annabi Musa alaihi salam ya samu wannan martaba. Ko da annabi mu alaihi salam, Allah ya ce lokacin Isra'i da Mi'raji, da na fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, ya kusanci Ubangiji, ya yi tadalli har ya kai ga kamar a ce kusancin tsarkiya ko mafi kusa da haka. Sannan ne Ubangiji shi ya magana da shi a lokacin da aka amso mana salloli guda biyar. Saboda haka shi ma ya taka wannan martaba bayan Isra'i yayin da ya mi'raji. Nan Allah ya ce fakhla'na alayka Musa, cire takalmanka. Wani ya ce wannan ne dalilin cire takalma a fadar sarakuna, fakhla'na alayka, cire fada a wajen gaida manya. Allah shi ya ce ma Annabi Musa haka ne saboda takalman Annabi Musa akwai najasa. Mu kuwa yanzu babu wani wanda za a ce sababin gaida shi cire takalma a matsayin shi ne kankan da girmama. Kenan ka kai shi martaba Allah, in ma cire takalma martaba Allah ta sa a kai. Gashi martaba Allah babu wanda za a ce an kai, amma ba laifi idan wanda za ka gaida yana wuri da ke shimfiɗe, ka cire takalman ka dan ka taka shimfiɗan nan baka sa mata datti ba. Amma asali cire takalma ba wata hanya ba ce ba ta girmamawa. Mun gane? Amma bai hana ɗabi'a ta zo da wannan. Ce ɗabi'a gari kaza, in ka gaida babba da takalma, ma'anarka ka fi tsari, ma'anarka ka lalace, ka shakiyance, ka baka da kima. Da haka idan haka ne, to abin da jama'a suka tashi a urfin su sai ka yi, amma ba dan a ce ba wai wannan cire takalman fassarar shi duk sanda za ka gana da Allah cire takalma. Annabi rahma ya yi sallah da takalma salloli masu yawa barkatai, har wani lokaci da ya kabbara sallah ashe takalmin ya tako najasa bai sani ba. Sai Allah ya masa wahayi, takalmin nan da najasa cire shi. Yana cikin sallah ya cire. Sahabbai su ma duk suna saye da nasu, sai suka cire. Ya ce me yasa kuka cire bayan ya sallar sallah? Suka ce mun ga ka cire muka cire, domin sunna ba ta buƙatar ya aka me yasa, nan take muka biyayya. Ya ce ni an man wahayi ne da najasa da haka na cire nawa, amma ku babu wanda ya faɗa haka. Allah taƙaice Allah ya ce ma Annabi Musa fa khala'na alai, cire takalmanka.
Mu ma yau in mun cire a bakin ƙofar masallaci don kafirce shimfiɗa ce. Amma in bacin haka, kamar sallar gawa, idan ka leƙa ƙasan takalminka ka ga firi, yadda mu mukan yi sallar gawa, kun ga a waje ne ba a masallaci ba, baka da laifi dan ka kabbara takalman kana a kafa, matuƙar ba najasa ke jikinta ba. Kuma wani zai ce, to ya za ka sani? Duk najasar da baka sani ba tsafta ce. Mun gane? Kada wani ya ce ya za ka sani. In ka zo guri baka ga najasa ba da idanka, baka ji alamun warinta ba da hancinka, to kaddara wurin nan mai tsarki ne. Wannan shine asali. Babu takura ma kai cewa ai ina zargi, ina sa rai, ina tsammani. Duk wannan sunan shi zannu. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato baya kauda yaqini. Asalin yaqini shine komi mai tsarki ne sai ka ga najasa a kan shi. Tufafin nan da nasa, ni kam dai ina tunanin, duk tunanin ka kai ka gama, in ba ka tabbatar ba, wannan bai sanyawa ka nisance shi. Dan haka Allah ya ce ma Annabi Musa, fakala na alaik, cire takalmanka. Wannan umurni ne daga Allah, ba kuma ko da yaushe ba. Dan da ko da yaushe ne da ba buƙatar sai an ambata shi a nan. Kaga illa ga ta nan, Allah ya ce innaka bil wadi muqaddas tuwa, dan kana cikin wuri zallan shi tsafta ce, zallan shi tsarki ne, fadar Allah ne a wurin. Dan haka kana wadi al-muqaddas. Wadi na ce mana shine kwari tsakanin tsaunuka biyu, shi ake ce ma wadi. Al-muqaddas kuma suna ne na abun da yake da kadasa. Me kadasa? Shine tsarki. Tsarkin kuma yana da alaƙa da tsarki na girma. Ba za kamar a ce kana fada mai tsarki, fada masu girma. Wani zai ce, to nan ne fada Allah kenan, mu hau mota mu tafi. A'a, Allah ya ga dama ya mai da ko ina fada shi. Kun ga masallaci ana fada Allah. Saboda haka yayin da ka kasance a wuri, Allah ya mai da wurin da ya magana da Annabi Musa wadin muqaddas. Me sunan gurin? Tuwan. Wannan suna ne wanda tuwa kamar wani guri ne da ke da wannan suna a matsayin badalin kalmar muqaddas. Nan ma ya ce alkhalqu ta'zimun aw tabarrukun wa li'anna al-huquq tawadu' lillah, li'anna al-hafwatu tawadu'un lillah. Shi cire takalman girmamawa ce ko kuma neman tabarruki, domin duk sanda ka kasance a ƙasa a ƙafarka ba takalmi, ya fi nuna alamun baka jiji da kai. Amma ku ba a ce ka sa kwas-kwas, za ka ji kai kanka kana takawa, kana jin kan kana ɗan jin hayaƙi, saboda me? Ka sa mai kwas-kwas. Amma yayin da ka zamanto hafi, kafarka asalinta babu ko slippers, to alamun tawazu ya fi. Malam ya ce akwai bayanin tafsirai da suke nuna cewa an ce ne ya cire takalminsa don akwai najasa, domin asali takalmi ne na fatar jaki matacce, kuma ba a riga an jeme shi ba. Ba a riga an jeme shi ba, shi ya sanya aka ambata wannan kalami. To daga nan sai Allah ya ce min wa ana ikhtartuka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka. Wannan kalma na zaɓe ka, Allah ya faɗa a wata aya, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine ya san ina ne zai sanya manzancinsa. Ma'ana ana ikhtartuka, ni ne na zaɓe ka. Da haka al-mukhtar Abin zaɓi, in ji Hausawa. Ma'ana zaɓi ne Allah ta'ala ya ce ni na zaɓe ka. Wannan ya sa aka ce har duniya ta naɗe, manzanci da annabta ba ƙwazo ke sa ka same ta ba, zaɓi ne na Allah. Inda za ka yi sallah har goshi ya kurme, ba ka zama manzo. Inda za ka yi ibada har mutuwa, ba ka zama manzo. Shi yasa duk wani wanda za ku je ya an ce ya shiga kalwa, ya yi ibada, ya yi ibada, har Allah ya rasa wani mukamin da zai bashi, sai ya kira shi kudubi ko gausi. Shi kuma gausi ya fi annabawa 70 ko 70,000. Sai ka ce anya kuwa? Ita kanta annabta wata daraja ce da ba ka isa da ƙwazonka, ikhtiyar ne na Allah. Saboda haka Allah ya ce shi ya san a ina zai sa manzancinsa. Wa ana ikhtartuka, ni ne na zaɓe ka. Dan haka babu wanda zai samu annabta da kuɗi ko ƙarfin mulki ko yawan magoya baya ko iya magana ko salo ko halin kirki, ko me kake da shi, sai in Allah ya zaɓe ka. Ana ikhtartuka, ni ne na zaɓe ka, in ji Allah. Daga cikin dubban bani Isra'ila kai ne zaɓi na. Fastami, dan haka saurara. Allah ya ce ma Annabi Musa istami. Ma'anar istami, alif sin ta nema ne, dan a nuna maka za ka iya yiwuwa ka saurari magana amma ba ka yi istima'i ta ba. Me istima'i? Kamar a ce ne ana wata magana can ciki, kana son kai, kuma muryar ba ta zo maka sosai. Ya za ka yi? Za ka miƙa kunnenka kana ƙara kanna shi, kana kai natsuwarka wurin. Wannan shine istima. An gane bambancin shi? Ya sha bamban da kawai saurare. Yanzu nan saurare kake, amma wata tsiya ta ga dama ta faɗo ma a ƙwaƙwalwa, kawai sai ka faɗa banki kana fidda kuɗi da ajiya. A nan kana zaune, alhali kuma saurare kake. Wanda ya gani sai ya ce ɗin kaga wanda saurare ake nan kuwa lissafin bankin ka kawai kake abin kana dai zaune ne. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a. Kuma ya ce fa idza quri'a alqur'anu fastami'u. Istima' aka nema, ma'ana ka je da natsuwar, ka miƙa sauraren, ka lalibi magana ta yadda za ta shiga ma, kuma ka ba ta zuciya yadda da ta shiga za a fahimce ta a ciki. Shine Allah yake nema nan ga Annabi Musa. Ashe fastami kalami ne da ke nuna cewa Annabi Musa ba kawai ya yi kasake ba, a'a, ya sanya zuciyar shi ta zama ready bisa amsa abin da zai ji. Shirya ka zama ready ta yadda abin da za a faɗa ko kalma ɗaya ka bari ta wuce. Wa ke gaya ma Annabi Musa haka? Allah. Kenan in Allah zai ce ma Annabi Musa istami, mu ne min babu aula in mun zo gaban magana Allah ne fastami'u lahu wa ansitu, mu natsu mu saurara, saurare irin na ƙoƙarin riƙewa. Dan haka Allah ya ce fastami, lalibi sauraren fahimta, lima yuha, ga abin da za a yi maka wahayi, ga abin da za a ma wahayi, ayyuha ilaika, ake wahayinsa zuwa gare ka, minni, daga gare ni. Wannan, ‘yan uwana, ba a taura ba ce yanzu nan. Wannan wahayi ne na kalamin Allah zuwa ga Annabi Musa direct. Saboda haka sai bayan duk wannan gwagwarmayar ta ƙare har an haye kogi, sannan ne Allah ya ce ma Annabi Musa je ka amso a taura. Amma ba yanzu ba ne, da haka wannan wahayi ba littafin ba ne. Menene a ciki? Innani ana Allah. Ka karanta? Innani, ni ana Allah, ni ne Allah, in ji Allah. Ya ce shi shi ne Allah. Wannan ƙara nan nagawa ne kada Annabi Musa ya ƙaddara itaciya ce ke magana, ko duwatsu ne ke magana, ko haske ne ke magana da shi. Na gaya mana a baya, itaciya ba za ta ce innani ana Allah, haske ba zai ce ba innani ana Allah, dutse ba zai ce innani ana Allah. Dan kuwa duk waɗannan halittu ne na Allah, wallahi sun fi mu tsoron Allah. Mu kanmu mutane ba mai cewa ana Allah. Da kan garewa irin ta ɗan adam, Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa jin wanda ya ce sunan shi Allah? Allah ka taɓa jin takwaran shi? Kun san samiyya shine takwara. To bare kuma itaciya ta ce innani ana Allah. Wannan duk ina raddi ne ga masu tawilin cewa Annabi Musa bai ji magana Allah ba, ya ji magana itaciya, ko bai ji magana Allah ba, ya ji magana duwatsu.
Ko bai ji magana Allah ba, haske ne ya masa magana. A'a, ƙara taukidin nan duk dan ya rubuta mai wancan tunani. Innani, jiba nan, ana, inna, ni, kaga dai inna littaukidi, kuma ni aka sa nunin wiƙaya, sannan kuma ta zo da ana, wanda ana yana nuna babu wani tawili da zai zo akan ana. Ba ka taɓa cewa ni kana nufin wani ka. Ana Allah, mubtada da khabar, ni Allah. Ko wanda bai iya larabci ba aka ce ni ne Allah, ka san magana ta fito. Kuma bayan nan la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta a ko'ina sai ni, in ji Allah. Fa'budni, bauta mani, duk da Musa Allah yake wa aqimis salata, ka kiyaye sallah. Wanda yasa aka ce lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi Isra'i, ya iske Annabi Musa a sama ta huɗu. Bayan ya ban kwana da shi, ya je sama ta bakwai, ya je ya amso sallah 50. Ya zo Annabi Musa ya ce, kai Allah, jama'a ka ba za su iya ba, na san gwagwarmayar da na sha da bani Isra'ila, kuma a rage. Haka aka yi ta rage biyar, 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 har ta koma biyar. Duk da haka Annabi Musa na ce ma annabi mu, koma a rage, mutanen ka ba za su iya bai ce na ji kunya, na koma, na sake komawa. To kaga cikin wahayin farko da Allah ya ma Annabi Musa, ya ce fa a aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Amma da me? Da zikiri, dan tunawa, dan tunani, ko dan girmama ni, ko dan tunata. Wannan aya aqimis salata da zikiri, akwai radda Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya buga hujja da ita ranar daren Abu Huraira. In kuna da ta doguwar kisa, har mai Bulugul Maram ya kawo ta. Wata rana Annabin Rahma sun dawo yaki, suna kan hanya sai ya kasance alfijir na gab da fita. Sai ma'aiki ya yada zango a ce irin 3 na dare, duk kowa ya gaji, dan haka nan take suka kwakwanta kafin alfijir ya zo. Abu Huraira mutum ne wanda ba kasafai bacci ke damunsa ba, sallah yake. Saboda haka sai aka ce kai ka kiyaye mana alfijir. Wata ruwaya ta ce Bilal. Lokacin nan ya tashi yana sallah, gyangyaɗi ya rinka zuwa masa, sai ya kalli gabas, ya durƙusar da raƙuminsa haka, ya zamna yana zikiri, tunani cewa inda da alfijir zai fito ni zan fara ganin shi. Bai san sanda ya tafi inda suka tafi ba. Ya ce bai farka ba sai sallar lamin ma'aiki alaihi salam yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk kowa ya firgigi, sai ga rana ta yi. Shine ma'aiki alaihi salam ya ce to mu bar wannan kwari, akwai shekara. Suka matsa gaba, sannan dai da malamai suka yi saɓani, wasu suka ce sai da aka kira sallah, aka yi rakatan fajiri, sannan aka sallaci asuba tare da rana ta fito. Wasu suka ambata a'a, tare kawai aka tafi zuwa ga sallah asuba. Bayan da Annabi Rahma ya gama wannan sallah sai ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha wa laysa lahu kafaratun illa dhalika, qala Allah ta'ala wa aqimis salata li dhikri. Wannan shine ya zo nafsan cewa lafazin ka tsaye da sallah idan ka tuna, to ya zo a nan. Da wannan ne aka ce in kai kuskure ka manta da sallah, sanda ka farka ka tuna ta, nan take ka fara ta shine ka mai da sallah nan a lokacin. Ga Annabi Rahma sallah ta kuce musu, ya rama, kuma ya kafa hujja da wannan aya da ke gaban mu. Na ga kamar dare yayi.
Malam, da rabi ya kamata.
Kai da rabi.
Eh, saboda mun fara a makare.
To kalmar da zikiri zai zanto damiri yana koma ga shi Allah mai magana a matsayin litadhkurani fi sala, dan ka ambace ni a sallah. In kuwa haka ne manufa, kenan duk sallah ranta shine ambatan Allah. Kakkai sallah irin ta kurame. Allah ya siffanta munafukai in za su yi sallah ba su ambatan Allah, cewa wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah a sallar su sai kaɗan. Shi yasa aka ce ran sallah ambatan Allah. Shi yasa ko kana bin liman, kar ka zamanto harshen ka yayi shiru. An yi kabbara harama, karanta Fatiha, in bai kare ba dora sura.
Ko da Malikiya sun ce Fatiha ita ce lallai, amma ɗora sura. Dan me? Domin duka sallai ambatan Allah shine ranta. Yayin da aka yi ruku'u, kakkai dukun kamar ana wai Allah kaɗai ya san karatun kurma. A'a, ba kurma za ka yi ba. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ya dago hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi bayan rabbana wa lakal hamdu. Sannan zaka ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Duk kana tsaye haka aka ta sujuda, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. An dawo an zauna, rabbi gfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Kana zamnan kafin ka ta sujuda ta gaba. Kaga ina furi yake duka a sallah. Shi yasa Allah ya ce wa qimis salata li dhikri, kai sallah domin ambatona. Nauyin sallah, yawan ladanta, yawan ambatan Allah a cikinta. Amma kana sallah kamar wani mai exercise, ka san exercise ba a cewa komai, dukawa, tashi, haura, miƙe, haka dai. Wannan ba shi ba ne ake kira sallah. Manufar sallah tuna Allah, faɗin Allah, kirari ma Allah. Hatta kama sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, har Fatiha kana karantawa, mala'iku suna faɗin, Allah na maida maka martanin komai da ka faɗa. To yaya? Saboda haka wannan shine dalilin da zai sa sallah ta zamanto ta yi tasiri, kuma shine zai hana yawon zuciya ta tafi yawo. Amma in shiru kake, musamman na bayan liman, kana kabbara za ka tuna bala'in da kuka yi da hajiya a gida. Shi liman bai san me kake ba, sai aga kana neman ka kai duka ko aga kana kwafa, amma alhali sallah kake. Me ya kawo wannan? Kai da kake sallah, kamata ya ce kwata-kwata zikiri ne a gaban ka, ambatan Allah. Komin daɗe wanda aka yi, in kana wannan ba za ka ji sallah ta fita ranka ba, kuma ranta kenan. Domin hadisi na an laisa lil insani illa ma aqala. Duk tsawon sallah mutum baya da komai sai inda hankalin shi yake a jikinsa. Me zai sa hankalinka ya zauna a jikinka shine ka cika ta da zikiri. Kuma zikirin ba wai za ka shiga sallah ba kana ta zikirin sufa, la ilaha illallah, la ilaha illa, an ce cika. A'a, kowace gaba akwai abin da aka ce ka ce, kuma shi za ka ce a inda aka ce ka ce, ba wai kawai za ka yi ta komi ba ne ba. Wannan shi ya kamata mu kiyaye. Annabi rahma ya koyar da sahabbai sallah, ya gama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. In za ku yi sallah, ku yi yadda kuka ga ina yi. Kenan ko me a sallah ka ɗauke shi yana da buƙatar ka yi yadda aka sa ka, ba yadda ka sa kanka ba. Wannan shi yasa aka ce dukkan ta ibada ce tauqifiyya, ma'ana ibada ce da yadda aka sa ka za ka yi, kuma very sensitive, ba za ka ɗora wani ba a inda ba nan aka ce ba. Kana yin koraf kalnuwa ce sai ka yi kabliya ko ba'diya dan ta koma clean, kamar ka kakkaɓe ka wanke dattin da ya ɗan taɓa, kana so ta isa kamar yadda aka sa. Muna fata Allah, muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadar mu, ya sanya rayuwar mu ta zamanto cike da albarka. Wannan goma mai albarka da ta shigo muna raye, Allah ya sada mu da alkhairan cikinta. Allah kuma ya ba mu nishaɗi da walwala da kazar-kazar mu yi bauta Allah a cikin gwargwadon iyawa. Na ga wasu na ta ɗaga hannuwa, amma dai lokaci ya yi nisa. Ga wani ya riga.
Amma ni
Bismillah, ya haƙuri.
Tambaya akan nafilan tahajjud wanda za a soma yau. Wani muna tare da shi. Ya ce wai tun da yake an bambata kwanaki 21 da 3 da 5 da 7 da 9, a wannan dare ne shi zai yi nafila ko kuma zai je tahajjud. Wannan sauran wannan kwanaki kuma ba zan yi su ba. So ina so a gaya masa ya ƙara masa haske akan magana don zai fita cikin kamar.
Annabi rahama alaihi salam ya rayar da goman duka. Allah ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi kun shirya. Akan haka ba mu fi annabi wayo ba. Da kuma har misali yadda ya ce ne da sai a yi haka. Kwata-kwata magabata ba haka suka yi ba, kuma Allah ya fi mu wayo. Ya ɓoye ne don mu raya duka goma, shi yasa ya ɓoye daren. Inda an san shi to za ka ga ba haka ba. Amma aka ce dabara shine ka raya duka, in ka raya duka tabbas ka dace, ka same shi. Amma wannan dabarar sai a gaya mashi cewa takan yi yawo.
Takan ciru daga mara ta shiga cika. Labarin duk da aka yi babu wahayi a cikinsa, lalibe ne da ijtihadi, zai iya zama daidai, zai iya kuskurewa. Kuma me ya asara wanda ya raya kullum? In ka tambaye shi me ya asara wanda ya raya kullum, dole ne shi ya samu, shi kuwa da yake tsallakewa zai iya rasawa. Zai iya yiwuwa da ya tsallake kuma ta tabbata nan, domin dai ba wahayi da ya nuna ga inda take. Kuma Allah yana son ne mu bauta masa gaba ɗaya, da ya so mu gane ga inda take sai ya ce mana kawai ga inda take. Ce ranar Juma'a muna lalibai ina ranar Juma'a, kowa ya san ranar Juma'a, haka ne ba buƙatar lalibai. Amma duk abin da Allah ya koya akwai hikima, kuma duk bakin wayan mutum ya bi hikimar da Allah ya bi ya nema ta tabbata shi ya bi. Ka gani? Ya ka tambayin kenan ko da wata? Malam mai daga hannu zan zo kansa.
An ga wasu malam maganar zikiri da kai na kamar zikiri da ake na ruku'u ko na sujuda. Subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la. Za ka iya haɗa su da sauran zikirorin da suka zo wanda za a yi a wannan gaɓar kamar.
Kamata ya ce in kai sujuda ba za ka yi shiru ba har sai ka dawo. Saboda haka za ka iya yin zikiri 10 a lokacin. Akwai addu'a bayan ka yi wannan tasbihi, addu'o'i masu yawa, masu girma, masu ƙarfi, domin lokaci ne da ka fi ko da yaushe kusa da Allah. Da haka ka iya ɗorawa da su. Amma idan an ce ga siga ta tasbihin ruku'u, ga wata siga, to ana son in wannan sujuda kai wannan siga, wata sujjada sai kai wata siga. Amma dan ka haɗa a lokaci guda ba za a ce ka yi ba kyau ba ko ka yi haramun ba, matuƙar da ya inganta annabi ya yi. Allahu a'lam, Allah ya tabbatar da alkhairi.